Amma wasunsu kuwa, kaman Ƙibɗawa da Bani Isra'ila wa gairihim, lam yakunu bi hadha sabil, su ba fasaha, ba su da fasaha. Bal kanu min al-gabawati wa qillatil fitna, sun kasance suna da shirme, shirme ne da su da ƙarancin fahimta. Bi haisu jawwaza alaihim Fir'auna annahum rabbuhum. Ka duba ga yadda Fir'auna ya ce shine ubangijinsu, suka yadda, amma Laraba ba su yadda ba. Ba wanda ya suka ya isa ya fito ya ce shine ubangijinsu, sai dai su sassaƙa gunki su ce shine ubangiji. Ya ce kun fahimta ko? Shi Larabawa suna da fahimta da iya abin nan, da haka aka saukar musu da Alƙur'ani ya gagare su. Su kuma wannan hirme ne da su, suna da ƙarancin kaifin hankali da basira. Har Fir'auna ma ta ya ce shi ne ubangijinsu maɗaukaki. Ɗaya kenan. Wa jawwaza alaihim Samiri zalika fil ijli. Samiri kuma bayan an tsallakar da Fir'aunan ma, an tsallakar da Annabi Musa da mutanensa, an halaka Fir'auna, Samiri ya zo ya gina masa ɗan maraƙi ya ce ubangiji ne, kuma suka yadda. Haka ne? Ba biyu ba kenan? Ba da imanihim, bayan sun yi imani. Wa abadul masihi ma ijma'ihim ala salbihi, sun yi imani da Masihu Isa ɗan Maryam bayan kuma sun yadda cewa an tsire. Kun gane ko? Sun yadda Allah ɗin, Allah nasu, sun yadda an tsire, amma sun yadda cewa Allah ne kuma, amma sun yadda an tsire. Kaga ai wannan hirme ne. Eh, akwai hirme a cikin tsarinsu. Fir'auna ya ce ubangijinsu ne. Samiri ya gina ɗan maraƙi, sun bauta masa. Eh, kuma hallau sun zo sun bauta wa Annabi Isa, sun ce ɗan Allah ne, bayan Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Da haka waɗannan mutanen in aka zo musu da aya da fasaha ba su gane fasahar ba. Garo a zo musu abin da hankalinsu yake ɗauka shine yanzu misali mu yanzu a social media, fasahar zancenka da iya bayaninka ba zai jawo ma mutane ba, sai da ka ƙirƙiro wani zancen banza shine zai jawo ma mutane. Ko malami ne sai ka ga ya tsurkuno wani abu, in mabiya ne da kai ka tsurkuno, kamar mutumin da zai tsurkuno ya ce ina iyayen Annabi suke, don ai ca ko?
Wasu kuma sai su ce malam wani ya fi kowa yawan mabiya.
Eh.
Ya ce an ce ya fi kowa yawan mabiya.
Yawa ya kuma mabiya. Da haka fasaha ba ta jan mu, sai kawai wani abu wanda yake abin mamaki shi yake jan mu a social media.
Yanzu ga nan wani sabon ɗan iska ya fito, malam. Wai sahabban yawan Inyasi yake faɗa da mala'iku a cikin aljanu.
Eh, wai a talili a taga zuti. Na ji yana a taga zuti din. Eh, a'a, shi ka gane sunayen ai su sahabansa, kaga ai a Sanhaja, akwai wata kabila ce Sanhaja a wajejen Morocco da Algeria da Tunisia. Akwai kabilar Sanhaja, akwai wata kabilar ma na manta sunanta. To kaga sunan mutum ne da sunan garuruwansu, za a iya cewa haka ne.
To ai abin da yake faruwa, malam, kawai ma wannan abin ai dama ya shigo da shi ne dan al'umma gaba ɗaya.
Yawwa. Haka ne, dan a yi kansa ba.
Amma idan ba haka ba, ana maganar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kuma maganar abu ake.
Eh, kuma ya kirkiro wani ma kirkirowa za a yi.
Amma duk waɗannan sunan Larabawan ai zaka ga kusan ba baki bane ba wanda yake karatun addini. Da garuruwansu da wasu da kabilarsu ake musu lakabi.
Yawwa.
Wannan ɗinsu.
To ya faɗo sunan sahabban Annabi mana, ba ya huta ba?
Shi kenan an huta.
Shi sunansa ai kaga ba zai wuyar faɗa ba. Amma wannan taka zuci ɗin da ya cika social media.
Yanzu kan yake trending.
Kawai da yayi ne ma dan idan hankalin mutane ya koma kan nasa.
Yawwa, Haka ne.
Sai ya gani.
Eh.
Mutane kowa ya ga bakon abu sai ya ce sai ya sai data ya gani.
Yawwa.
Kuma ta hanyar haka suke tara mutane, suna lissafi adadin mutane nawa ne suke bibiyar wani abu.
Gaskiya ne.
Ka gani, da abin da mutum ya gani sai ce shi sai ma ya kare masa.
Hisa ai ba za a daɗe ba za ka ga wani ya ƙirƙiro wani abu. Ba za a daɗe ba za ka ga wani ya ƙirƙiro wani abu. Faja'atuhum min al-ayati zahira. Dan haka su tunda wawaye ne su, ba su da fahimta, ba za a zo musu da aya wadda take nuna fahimta ba ko? Sai a zo musu da aya da take nuna zahiri kawai. Zahiriyatul bayyina, wadda take a fili, da absarihim, wadda idan za su gani, bi kadar gilazi a fahimim, saboda kaushin fahimtarsu. Ba su da saurin fahimta, suna da kaushin fahimta. In aka zo musu da wani abu ba su zama an zo da shi ba saboda kaushin fahimtarsu. Ma la yashkuna fihi, abinda ba za su yi kokonto a cikinsa ba. Wa ma hadha faqalu, duk da haka amma bani Isra'ila bayan gashi sun ce Annabi Isa Allah ne, sun ce Fir'auna Allah ne, sun bauta ɗan maraƙi ko, sai kuma suka zo bayan an tseratar da Annabi Musa ɗin ma, an bashi Attaura ɗin ma, amma suka kada baki suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ba za mu imani da kai ba sai mun ga Allah a fili. Amma kaga duk rahin mutuncin Larabawa ba su ce he mun ga Allah a fili ba. Ca suka ce dai lan nu'mina laka wa lan nu'min lurqiyaka ta tunzila alaina kitaban naqra'uhu ko? Su ca suka ce he an saukar musu kitaban naqra'uhu. Ko da yake ai akwai inda suka fara ko an ta'atiya billahi wal mala'ikati qabila ko qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Walam yasbiru ala al-manni was-salwa. Wannan ba duk rahin mutuncinsu ne ko? Ba su yi haƙuri ba da aka saukar musu da almannu da salwa ɗin ma, ba su yi haƙuri ba su bani Isra'ila saboda wauta irin tasu. An saukar musu da manni, kayan abinci ne na kayan marmari da ganyaye da abubuwan jin daɗin rayuwa aka saukar musu. Wasalwa da kuma tsuntsu, wani tsuntsu ne ana ce salwa. Amma mai suka ce? Wastabdalu, sai suka nemi a canza musu. Alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum ko wa duribat alaihim az-zillatu wal maskana. Kuma ba haka ne ba. Suka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ma ba haka muka ce ba? Da jin daɗi ya jin daɗi muka ce musu muke a canja mana gwamnati.
Malam, suka ce da
Wannan ba wani ai tashbihi ne ko?
Wanda annabawa ne. Wanda
Mu ma muka zo muka shagwaba ta samu, muka zo muka canja su, muka ce barayi ne wayancan nan, a su ne mutanen arzikin. Ba haka bane ba? Muka zo muka ce barayi ne, NPDP ne, sun ɓata ƙasa, sun wargaza ƙasa, muka ce barayi ne, har ake kafirta su ma wasu malaman suke cewa kafirai ne, a yi mutanen arziki ne.
Jiya da za ta dawo yau?
Eh.
Ai matsalar jiya ne zai wuya ta dawo yau. Ai kuɗaɗen ake lalatawa mana. Kuɗin ne yake rage daraja kullum. Kuɗin Najeriya.
Yanzu kanta lita ɗin ta kusan linkawa sau 10. Ta linka sau 10.
Goma sha nawa?
Eh, tunda lokacin Buharin ma kaga da ya ƙara ai 140 ce ko? To yanzu lita ta kai 1400, kaga ta linka sau 10.
Kuma ya linka ko kuɗin maka ma ya linka sau 10. Sau
Ga ya linka so 20 ma ya linka.
Ake biya 500,000, yanzu aka ce miliyan 10 ma albarka.
Miliyan 10 ma albarka.
Kaga yanzu ya ninka musu ai.
Ba da haƙura ba malam, wanda ya riga ya je makan ya je, wanda bai je ba kuma.
Yi mana. Dama ya ce aka ce a haƙura. Dama ta suka ce a daina zuwa ko? To miliyan 10 ya zai je? Sai wanda yake da ita. To kaga dai mu ma haka muka yi. Daɗi yayi daɗi malam, taliya ka je ka ba da naira 85 a baka guda ɗaya. Eh, ka ɗauki naira 1850 a baka taliyar kwali ɗaya. Eh. Yanzu 1100 ba ta sai ƙwaya biyu ba. Eh.
Daidai lokacin da ɗan Lawan zai sauka, lokacin Musa Garba, sanda muka tafi Makan nan. Abinda ake sai da kilin 15, sabulun wanki na wanda ake siyarwa 200 da wajen 50, 35. A naira 50 ake haɗa kayan wanki.
Ka gani?
Za a naira 50 ake haɗa.
Ƙwarai da gaske, amma yanzu ko he abin da Allah ya yi.
Yana cikin abin da ba na mantawa wallahi. Naira 50 ake biya in za ka wanki.
To su ma Bani Isra'ila haka suka yi, suka ce mu lan nasbira ala ta'amin wahid, mu ba ma son abinci iri ɗaya. Aiko da aka je sai aka duribat alaihimu zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. To mu ba ma son mu koma da fushin Allah din kuma ko? Amma alƙunuti ce ta kawo mutanen nan ba, ya kamata alƙunutin ma ta kore su, ko ba ka ba ne ba? Alƙunuti ce ta kawo. Kaga anan yanzu ba anan sai muna wa'azi a lokacin da ake yan PDP, su kuma sun tsane mu, ko ba ka ba ne ba? To da muka kawar da su kuma, su kuma wanda muka kawarwa ɗin, su kuma suka zo su ma suka tsane mu. To ai kaga ba siyasa kake aiki ba ko? Dan kawai kayi alƙunuti, kayi wa'azi a zaɓin waja a lokacin Buhari, kuma in ka zo ka ga ba daidai ba sai ka ce to he mun kafa tuta a masallacin, ko? Ko ba ka ba ne ba? Ne ba za ka faɗi gaskiya ba, sai ka kafa tuta ko? Shi ma ya zama hedikwata. To, ka ji fa ana saukar musu da abinci daga sama, suka ce ya ihe su. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna akwai mutumin da zai ce, ya Ubangiji, noma nake so. Noma yake so. Sai Allah ya ce, kai dan adam ba iya baka. Shi noma yake so yayi. Sai
Malam, inda suka ja mana anan, ai ba su ja mana a can ba.
Ina kuwa, sai dai su ja kansu. Sai dai su ja kansu. Sai dai su ja kansu. Ya ce, ya Ubangiji, noma nake so. Sai ko wani mutum ya tashi ya ce, wannan duk inda yake ma mutumin Madina ne. Su ne suka fi kowa jarabar noma. Ya ce, amma kai ga aljanna ka dinga tunanin noma kake so? Ya ce, to ɗan adam ya ce a bahi manomi. Kuma a bashi ya je i shukar babu karta ba makaki. Komai sai dai iga ya zama. A take a gurbi shukar ta fito ta girma, ta nana, ya girbe kuma ya rasa yadda zai da amfani. Ba tukunya ce a aljanna ba, ba injin niƙa. Ai ne. A ai ka san ɗan adam yanzu in daɗi ya marwa, ai baka ga wannan laqad kana li saba'in fi maskanihim aya ko jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu, suka ce rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum. Wai tafiyar ma fa aka takaita musu ita. Suka ce, ya Ubangiji, mu so muke mu daɗe kan mu je. Kaji ba? So suke in za su, duk inda suka tafi su daɗe kafin su je. Saboda daɗi maryawa. Wal arabu ala jahiliyatiha, su kuma Larabawa a jahilcinsu, aktharuha Jahiliyata aksaruha ya tarifu bisani. Su Larabawa a jahilci, duk da jahilcinsu, sun yadda akwai Allah mahalicci. An gane ku? Wa inna ma kana tataqarrabu bil asnami ila Allah. Sun yadda akwai Allah mahalicci, amma suna bauta gumaka ne don su kai su gaban Ubangiji. Sun yadda akwai Allah, amma ba su yadda cewa za a bauta mashi kaɗai ba, sai dai a bauta masa, a bauta wani, shi kuma wani ya bauta, ya je ya kai musu bautar gurinsa.
Dan iso kenan kuma.
Eh, kamar yadda wayannan suke yi masu hehun nan. Ka san wayannan yanzu jahilci ya sa wasu matasa sun je sun ebo wannan faira duk a ƙauye suna baza ta. Eh, ba kyau a cikin a birane da karkara, malam.
Lokacin mutanen da aka fita daga ɗan da kafin na ai ba za su lissafa mutanen da aka fita musamman especially irin mata ma haka.
Ƙwarai kuwa, mata da matasa. Ka ga wai ko da yake munan ai Allah ya taimake mu fa, munan fa garin fa alhamdulillah fa. Mu har yanzu halarar ba ta yi girgiza a garin nan ba. Ko za yi girgiza? A ita ta yi girgiza a jama'a, amma mu nan ba ta yi girgiza ba. Amma ka je ka tarar da budurwa da doba a kanta, kuma cikakkiyar budurwa tana girgiza, duk jikinta yana rawa, amma wai wai da sunan annabi. Kuma malaman suna cewa duk abin da kai da sunan murnar annabi wai ba komai. Kuma annabin ya zo ya hana baɗala, amma kuma ka ce a yi baɗala da sunansa. Wannan wani irin jahilci ne?
Ai malam, su mata ma suke samu ai. Tunda yanzu akwai wata sayyada da gani cikin damunan nan lokacin da ake jan hatsi jan yin wannan, in ka ganta a gindin bishiya ta yi tagumi. Amma da kakan nan ta yi, ta ɗauko doba a gidanta, wato an ci hatsi kenan an gudu kuma aka zo aka kwararrage
Eh, haka za su yi ta kai mata, tana suna hanyar ruwan gidanta suna ba ta kuɗi. Kuma wata sayyada haka ko fatiha ma bata iya ba, zikirin ma ba za ta iya ba, sallallahu alaihi wa sallama ba ta bai sallallahu alaihi wa sallama ba ta iya ba.
Yanzu ba ta iya faɗi shi.
Wannan musiba ce, Allah ya yi mana. To kaga Laraba ma sun yadda akwai Allah, amma su yanzu gahi wannan mawaƙin na Gwamba da na jena, wani mawaƙi ne yake cewa wai ko a lahira hehu ya riƙe, kuma ba shi da sani, ba shi da na biyu. Wai ba shi da na biyu a lahira ma hehu ya riƙe, ba shi da na biyu. Ma'ana shi ba ruwansa da ceton annabi kenan. Kuma yaushe ne za a ce an aiki manzo, manzo ɗin kuma ije ice wa mutane kunu ibadalli min dunillah? Ka taɓa ganin manzon da ya haka? Eh, ba a taɓa yin manzon da ya ce kunu ibadalli min dunillah. Ta zai ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. To su kuma hehunan su ce kunu ibadalli, ku zama bayina ba bayan Allah ba.
Malami, abin da yake ɗaure min kai, su shehunan suna da'awar hakan ne ko mabiyan ne suke tungizawa haka?
Wasu mabiyan ne suke musu haka, wasu kuma a littafin suke karantawa.
A littafin da shehunan suka rubuta?
Yawwa, da shehunan suka rubuta. Wani kuma littafin shehunan ne aka rubuta a zamaninsu, sun ga littafin sun karanta, ba su hana mai rubutawa ya rubuta ba. Ka ga littafin baka ce masa kai a'a ba mu kai wannan matsayi ba, sai aka bar a haka. To kaga ya zama kai kayi ikirarinsa kenan ko? Da ya yi inkarin yadda dai kake ganin waɗannan suna fitowa suna cewa Allah, suna cewa hehun ma Allah ne, babu wani babban malami da ya fito yake raba kansa da su. Ka san cewa akwai karatun nasu ko? Eh.
Ka gani? Akwai malam da yake ba mu labari, yake ban labari, yake cewa shi yana karatu a gurin wani malami. To sun zo suna jiran malamin ya koya musu karatu. Sai ɗansa ya ɗauki tsinke, ya ɗauki tsinke ya ce, wannan tsinken Nasiru Kabara ya san da zamansa. Sai malam ya shiru, ya rasa yadda zai yi. Ya ga idan ya ga yawa babansa ya ce masa wane yana faɗar maganar da bata dace ba, to shi ma ta za a ce ɗan ya zala ne. Sai da malamin ya fito sai yake cewa, alaga ta malam, ya kamata kai wa yaron nan tsawa. Ya ce me yayi? Sai malam ya ƙara cewa wa'annan su yaran nan su ne suke jawowa 'yan izala suke zagin mu. Kaga ya wanke kansa ko? 'Yan izala suke zagin mu, suke zuwa suke zagin mu kuma suke aibata mu a gurin mutane. Mabiyan mu suke shakka akan mu. Me ya ce? Ce ya ce tsinki ne ya ɗaga shi sama ya ce a gaban mutane, ya ce Nasiru Kabara ya san da zaman tsinken nan. Sai malamin ya kira ya ce, kai, wa ya ce ka bayyana? Abin da ya gamar kenan. Wa ya ce ka bayyana?
Haka yake.
Kaga abin haka yake kenan ko? Amma bayyanawa ce wa ya ce bayyana? Ai karatu ne wanda ba a bayyana shi.
Ni daga ɗaki aka koyar da shi a matsayin sana na kusa kenan.
Yawwa.
Kuma ake koyon karatu.
Yawwa, sai kai ka an yadda da kai muridi ne za a koya ma wannan karatun na daban ne. Kuma ya za a kaje ka bayyana wanda bai shiga can ciki ba? Shi wannan attaga suti din, attaga suti yake ko? Attaga suti ɗin jimanan na ganin sa yana cewa wai idan ka shiga Tijjaniya kai kaɗai,